Daga cikin abubuwan da shi Abdullahi ya kawo cikin littafinsa Sulalatul Miftahi, wanda da shi aka gane, yana cikin kamar wata alama wadda mutum zai iya gane shin surar ga Makka ta sauko ko Madina ta sauko. Sai ya ce, sai kawo kamar abin da 'yan boko ka ce ma general rule, cewa makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyyu ba'dahu bi haythu hal. Makiyuhu, makiyin sura, ma nazal qabla hijratin, shine sura wadda ta sauka kamin manzon Allah sa sallama ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wal madaniyu, madaniya, ba'dahu, bayan yayi hijira, bi haythu hal, duk inda ta sauka kamin manzon Allah sa sallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, duk surar da Allah ya sauka suwa, wannan sura makiyata. Ko da manzon Allah ta kama shi ya je wata lalura Madina, aka saukar da wata sura can, in dai kamin shi hijira na, to wannan sura makiyata. Amma bayan manzon Allah ya hijira ya koma Madina, duk surar ta sauka ana ce mata madaniya. Ko da manzon Allah sa sallama ya je wata lalura kamar wurin fatawa Makka ko hajjin bankwana, an saukar da wata aya ko wata sura, to wannan ayat ko wannan sura tana nan matsayinta madaniya. To sai ya kawo wasu alamomi waɗanda za a gano sura makiyya ta ko madaniya. Sai ya ce wa ma yufidu qissatan li adama ma iblisa zalima katinta ma aw fihi ahrufu tahajji illa fi zahara wayni kazaka kalla. Yace duk abin da ya kawo kissa ta Annabi Adamu da Iblisu, da zarar cikin Qur'ani kaji an kawo wata magana, ana magana tsakanin wani abu wanda ya faru tsakanin Iblisu da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, to wannan sura makiyya ta. Yace haka nan duk sura da kaji haruffa cikin ta na mafatu suwari, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, ire-iren waɗannan, yace in bancin Bakara da Ali Imrana, shi yafi zahara waini kaza ka kalla. Haka nan duk sura da kaji kalla cikin ta, to wannan sura makiyya ta. To wannan daga cikin alamomin da aka gane su kenan. Yace wa ma bihi zikrul munafiqina fi ghairi an kabutiha ya azuna lidaibatin faridatun wal haddu wa fihi qaidun ghairu za yuradu. Yace sannan duk inda ka ji aya maganar munafukai cikin Alqur'ani, to suran nan wadda aka magana munafukai cikin wannan surat madaniyata, bancin cikin Suratul Ankabuti. Shine yace fi ghairi ankabutiha ya azuna, suna danganta surar da aka yi magana akan munafukai lidaibatin ga Madina. Yace faridatun, magana akan abin da ya shahi gado. Kaga cikin wannan sura za mu ji inda Allah ya raba gado kusan gaba ɗaya, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayni, har zuwa ƙarshe. Wal haddu, haka nan duk inda ka ji ana magana haddi cikin Qur'ani, ko haddin zina ko abin da ya kama da shi, to shi ma wannan sura madaniyata. Yace amma wa fihi qaidun, wasu malamai ma sun kawo wasu dawabi, yace gairu za yuradu, ana nufin wani wannan kenan. Akwai wasu malamai waɗanda suka kawo wasu alamomi waɗanda aka amfani da su wajen gane sura makiyata ko madaniyata, amma dai shi Abdullahi ya takaita ga waɗanga da muka ambata.